Akan wasu matsaloli makamantan abin da muka yi magana ta baya akan abu ɗaya zuwa biyu. Matsala ce ta saurin inzali da take iya addaban samari da 'yan mata, ko kuma ce samari. Sabida su mata suna da wani abu ɗaya zuwa biyu. Mace ba kowace mace za ka iya gamsar da ita a minti 15 ba ko minti 20 ba. Mafi yawanci za ka iya minti 25 ɗin nan, sabida gujewa rashin gamsarwa, sabida akwai mutumin da aka gani masu ƙarfin sha'awa ba sa wuce minti 1 yanzu sun yi inzali, ko minti 2 sun yi inzali. Don ka samu masu ɗan ƙoƙarin da ga sa kai minti 5 kafin sun yi inzali. Don kana da iyali, ka ga akwai cutarwa a ciki, ba za ka iya gamsar da ita ba a wannan lokacin ba. To irin gujewa da wannan, domin a samu ƙwaƙƙwarar gamsarwa, akwai abin da ya kamata a ɗauki kai kamar irin wasa. Ka ɗauki wajen minti 15 ko minti 20 kuna wasa hakan nan. Yin hakan yakan iya kai damar ka samu gamsar da iyalinka domin a baka shawara ka san dai ya za ka yi. Amma in ka san kana da matsalar saurin inzali, duk wasan za ku yi, kar ka yadda ka bari ta kai ta taɓa gabanka ko sauransu. Da sauran ta fara taɓawa, za ka ga ka yi saurin wannan saurin buƙatar ka gamsar da ita. Kai ɗin kai ta ƙoƙari dai ka samu minti 30 ko minti 15 ba ta sacrificing ɗinta domin ka samu gamsar da ita. Shine shawarar da zan baka. To bayan haka kuwa sannan, saboda su mata mafi yawancinsu da bincike da aka yi suna kai minti 15. Ba kowacce ne ta kai wata minti ta awa 1 minti 30 ko fiye da haka sannan ta samu gamsarwa. To amma yin hakan wasan yakan iya ba da ƙarfin samun lokacin da ka motsa sha'awarta sai ka samu gamsar da ita a cikin sauƙi. To ga kuma sirrin da zan baku, tun da mun baku shawarwari, in ka san ba ka wuce minti 1 ko minti 2 za ka yi inzali. To lallai akwai matsaloli sukan iya damun ka, mai sanyi ko kuma basir mai ƙarfi ko kuma cututtuka dai da ba a rasa su da suke kawo duk wannan matsalolin. To ga abin da za ka nema domin maganewa akan wannan sirri ne mai ƙarfi, har za ka kusan minti 40 ko fiye da haka in dai ka yi ƙoƙari ka jarraba wannan. Ina ga dukkaninmu dai kowa ya san kajiji. In ba ka sani ba, ka je gun tsohon masu kayan koli za su ba ka, ko ka samu kanamfari ka same shi shi ma haka. Haka zalika akwai man da shi ne kamar zai ɗan yi wuya kamar sidaris. Sidaris za ka same shi a shagon Islamic medicine suna sayar da shi. Don ka samu sidaris za ka samu ka haɗa da shi, sai ka same shi, ka samu misalin kajijin ƙwaya biyar, sai ka samu shi sidaris ɗin kamar rabin cokali, shi kuma kanamfari shi ma ƙaramin cokali. To in ka same shi, sai ka haɗa shi gu ɗaya, ka samu ruwan ɗumi ka tafasa shi kamar shayi, sai ka tace shi. In ka tace shi, ka samu zuma kamar ƙaramin cokali ita ma sai ka zuba ya gauraya. Da zarar bai wuce minti 30 ba, ka je ga iyali sai ka sha. In ka sha, ka yi yau, ka yi gobe zuwa jibi, za ka ban labari. Wannan shine sirrin za ka yi akan masu saurin inzali. Da fatan dai kowa ya fahimci abin da muka faɗa. Sidaris ɗin ina ga za ka je ga Islamic medicine, wannan kuma za ka same su a gun masu sayar da kayan koli. Da fatan kun fahimce mu. Muna tare da mutane da yin subscribe, da yin like, da share. Wannan sirri na haraji, duk wanda ya amfani da shi zai ji daɗi. Kar a manta da yin like, da yin share, da yin subscribe, da danna ƙararrawa alamar sanarwa. Sa'an da aka share ga sauran al'ummar musulmi domin su amfana. Kar ka manta da yi wa Annabi Rahama salati. Ina ga nan mu dakata sabida ƙarancin lokaci da kuma dare ya fara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.